Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Benin a kan yunƙurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Benin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, ya kamata ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan da za mu kawo maka a halin yanzu, domin za ka ji yadda al'amura suke ta faruwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Benin, a dangane da batun yunƙurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar Benin. Kamar yadda a yanzu haka ka sani, mai sauraro, ba tun yanzu ba ake yin yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Benin, sai dai kuma a halin yanzu mutane da yawa sun ji labarin, ba su san abubuwan da yake faruwa a yanzu haka ba a ƙasar ta Benin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun rahotanni domin ka ji yadda al'amarin ya kasance a ƙasar ta Benin a batun juyin mulkin da aka bayyana da tuni an yi. Haka zalika, mai sauraro, za mu kawo maka wasu rahotanni a dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, a dangane da batun ƙungiyar AES da kuma yadda ci gaba zai kasance a ƙasashen, sakamakon yadda wannan shekarar da muka shiga mutane da yawa sun bayyana irin yadda suka samu ci gaba a ƙasashensu. A cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso sun samu ci gaba wanda ya kamata a yi musu abin bajinta, kuma ba don komai ba illa wannan ƙungiya da suka kafa. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, muna tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Yi awon gaba da tsohon ministan man fetur, makamashi da kuma ma'adinai, Muhammad Mustapha Barke, daga gidan shi zuwa wani wurin da duk wani na kusa da shi bai sani ba. Idan dai ana tuni, tsige shi daga kan mukamin shi na ministan man fetur ya janyo hayaniya, ganin yadda yake da dangantaka ta kud da kud da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Jaridar ta kara da cewa wasu jami'an tsaro ne cikin wata siga suka kasance a gidan ministan, suka kuma yi awon gaba da shi ba tare da sun faɗa wa iyalansa ba inda za su kai shi, inda kawo yanzu 'yan uwa da abokan arziki na shi wannan tsohon ministan man fetur ba su da labarin inda ake tsare da shi, in shi jaridar L'Enquêteur, wadda a wani labarin na daban ta rubuto cewa an tabbatarwa da kamfanin Zimar aikin gina matatar mai ta Doso duk da zuwan sabon kamfanin Sonatrach na ƙasar Algeria. Sai jaridar Le Hérisson, wadda ta rubuto cewa ta'addanci da tarwatsa yankin Sahel, bayan shugaba Tchiani da shugaba Traore sun yi nasu korafe-korafe, shi ma shugaba Goita ya nuni tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed da yatsa, inda ranar 6 ga wannan watan na Janvier, lokacin da ake gabatar mashi da fatan alheri na shigowa sabuwar shekarar miladiya ta 2025, shugaban mulkin wucin gadin na ƙasar Mali, Janar Assimi Goita, ya zargi hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum da cewa yana da hannu cikin tsarin tarwatsa ƙasar shi ta Mali, inda yake da hannu tare da haɗin bakin ƙasar Faransa da 'yan ta'adda.
Shugaban ƙasar ta Mali ya ci gaba da cewa ranar da muka ƙudiri aniyar korar Faransa, sun shirya wani zaman taro don tattara 'yan ta'adda da ƙungiyoyin da suke ɗauke da makamai don su yaƙi ƙasar Mali. Kuma kowannensu ɗaya bayan ɗaya sun yaɗa labarun ƙarya cewa tabbat za a kai hare-hare a garuruwan Gawo da Menaka don dai kawai su haddasa tsoro a zukatan jama'a da ke zaune a waɗannan garuruwa. Ya ma ƙara da cewa a daidai lokacin tafiyar Tubab, dakarun Faransa sai da suka ƙarfafa wa ƙungiyar Islama kayan aiki yadda za ta ji daɗin fatattakar mu tare da haɗin bakin tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed, wanda ya tabbatar da cewa za a karɓe Menaka a lokacin ba da jimawa ba. A wani labarin na daban, jaridar Le Hérisson ta rubuto cewa dangane da jagorancin wucin gadi, to wajibi ne Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta gyara ɓangaren ta na sadarwa a wannan yanayi na ci gaban intanet da kafofin sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Sadarwa ta hanyar zamani ta fi ƙarfin tsari irin na gargajiya. Ta la'akari da yadda aka wallafa wannan sanarwa ko sharhi a gidan talabijin na ƙasa kan cewa an ƙara bankaɗo ƙarin wani yunƙurin na tarwatsa ƙasar ta Nijar da Faransa tare da haɗin bakin wasu ƙasashe makwabta su biyu na ƙasar ta Nijar. Yadda aka yaɗa labarin bai yi ba kamar yadda aka yi ta yama ɗiɗi ko bayanin ko bayyana ra'ayoyi kan shi a kafofin sada zumunta na zamani, in ji jaridar Le Hérisson. Sai jaridar La Roue de l'Histoire Info da ta rubuto cewa kimanta ayyukan da kowane minista ya aikata ita ce jarabawar samun wucewa ko ci gaba da aiki ga mambobin gwamnatin wannan ƙasa. Jaridar ta ci gaba da cewa watanni 18 kenan da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta ɗauki mulki, yanzu kuma lokacin bayyana sakamako ne ga kowane minista. Shine ya kawo fareti ko defile da mambobin gwamnatin suka yi ta yi gaban jagoran na CNSP, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Mambobin gwamnati da dama ne suka yi wani abu mai kama da jarabawa gaban shugaban ƙasar a makon da ya gabata don bayyana sakamakonsu na ayyukan da suka yi da aka ba su ko amanar da aka damƙa musu a cikin watannin 18. Ta hanyar wannan jarabawa ne ake zaton za a kai ga yin garan bawul, kuma hakan bai zo wa wasu mambobin gwamnatin da sauƙi ba, saboda babu wani abun katafus na a zo a gani da suka gabatar ma shugaban ƙasar da shi. Wasunsu kuma suna da kyakkyawan sakamakon da suka iya kare kansu da kansu, in ji jaridar La Roue de l'Histoire Info. Sai jaridar Le Courrier ta rubuta cewa tsaffin magabatan ƙasa da suka gudu zuwa waje bayan karɓe musu takardunsu na zama 'yan ƙasa, 'yan ƙasar Nijar na ta dakon ganin an tura musu takardun sammaci na ƙasa da ƙasa, mandadare, don maido su gida. Sai jaridar Le Nouveau Républicain wadda ta rubuto cewa taron gangamin kawo goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da ƙungiyoyin ɗalibai ƙarƙashin inuwar USN da UNIN suka gudanar, 'yan makarantar sun nuna amincewarsu da tsarin na CNSP. A wani labarin na daban, jaridar Le Nouveau Républicain ta rubuto cewa hare-haren ta'addancin da aka kai a ƙasashen Najeriya da kuma Jamhuriyar Benin wani gargaɗi ne ga shugaba Tinubu da Patrice Talon. Harin ta'addancin da aka kai yau da wasu 'yan kwanaki a arewacin Najeriya ya yi sanadin mutuwar mutane kusan 40, dukkaninsu farar hula manoma, in ji jaridar Le Nouveau Républicain. Da ƙarshe sai jaridar Niger Inter Hebdo ta rubuto cewa dangane da zaɓen da za a yi na mambobin mashawarta a hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, Kanal Manjo Pele, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Nijar FENIFOOT, ya samu goyon bayan masu ruwa da tsaki kan sha'anin ƙwallon ƙafa na nan birnin Yamai da kewaye. Haɗaɗɗiyar hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ita ce za ta zaɓi mambobi biyar daga cikin 11 da ke takara na shiga cikin mashawartan na FIFA a taron da za ta gudanar ranar 12 ga watan Maris mai zuwa a Hotel Marriott Mena House da ke birnin Cairo na ƙasar Egypt. Kuma wannan shine karo na farko a tarihi da ƙasar Nijar za ta gwada sa'arta na shiga cikin wannan zagaye ta hanyar takarar Jibrila Hima Hamidu da aka fi sani da sunan Pele.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Benin ko na ɗan ƙasar Nijar, me za ka ce a kan wannan rahotannin da ka saurara? Domin na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Benin za ka iya bayyana ya kamata a yi juyin mulki a ƙasar ta Benin ɗin. Haka zalika kuma za ka iya bayyana cewa bai cancanta a yi juyin mulki a ƙasar ta Benin ba, domin ka san cewa a yanzu haka kowa da irin ra'ayin abin da zai fito ya faɗa a dangane da lamarin ci gaban ƙasar. Wasu da yawa a halin yanzu suna maganganu a kan yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun yi fice wajen haɗin kai, kuma ba don komai ba sakamakon wannan ƙungiya ta AES, wacce a yanzu haka tana iya bakin gwargwadonta domin tallafawa ƙasashen guda uku. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Domin na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a matsayinka na ɗan ƙasar Benin ko na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Burkina Faso ko na ɗan ƙasar Mali. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.